Ɗan adam, ina ɗan adam, ya zamanta muƙaminka da malami ya zama ɗaya, wannan kar ka yaudari kanka, kowa da bambanci, kowa da abin da Allah ya yassare mai. To yanzu dai a nan akwai abin da muka kawo a gurguje, musamman wanda za a kawo wanda akwai abin da yake mutane suke nema ruwa a jallo, wanda shi zai taimaka. Ina tunanin da zai zamanta cewa ya sa mun samu a kasuwancinmu ko kuma a kan mu'amalarmu da mutane, shine farin jini a wajen al'umma. Shi kuma farin jini a wajen al'umma wannan abu ne wanda ya zamanta duk wanda ya fi ka farin jini fa, to za ka ga abin da ya kawo ko bai kai naka quality ba. Za ka ga mutum kayan mutum ake saya, ba wai abin ake cancantar abin ake dubawa ba. Ga shi nan misali, yanzu ga wannan sirrin shine za ku gani kamar wannan da kuka gani hatimin Yusufa ne. Da wannan wa alaƙaita alaika muhabbatun minni, dama wannan kowa ya riga ya san in aka rubuta normal tana maganin farin jini. To wannan shine kalan zanen hatimin, ku kalle shi sosai da kyau. Wannan shine kalan zanen hatimin da za a yi. Insha Allahu har dai magana kake ta farin jini, ka rubuta wannan ƙafa bakwai ka sha, ko kika rubuta wannan ƙafa bakwai kika samu almajiri, abin da za ki ba shi ‘yar uwa bai wuce ki ba shi ₦100 ba ko 200 ba, zai rubuta miki ƙafa bakwai ki sha. Insha Allahu farin jini, walau zawarawa, walau abokanan kasuwa, walau kuma wani abubuwa na siyasa, insha Allahu ya samu. Mujarrabin sadidan, na san abin da kuke nufi da sadidan. Wannan an yi, an yi takardar ma za ku ganta ta tsufa, sakamakon kawai yi da ake yi wa mutane ne. An yi amfani a wannan, an yi amfani da ita sosai saboda wannan abin ina da tabbaci 100% a kan shi, kuma ina da yaƙini mai kyau a kai. Sannan mutane sun zo har gida sun mun godiya bayan an yi wannan abun, wasu ma har sun biyo ni da alheri. Sannan ni kam wannan mutanen da aka yi wannan abun da su, inda zan shiga lissafi a karan kaina wanda na zana na ba su, da yanzu zan iya lissafa muku sama da mutum 10, amma babu buƙatar haka. Abin da ya zamanta dai duk wanda Allah ya sa ya mallaki wannan abun, ya samu wannan abun ya gani, shi sirri yanzu ba a sake shi ya shiga duniya ba, yana ajiye a gida. Yanzu mutumin da yake, ni yanzu ina jihar Yobe, kai da kake Kaduna ko kake Kano, a ina za ka gani? Ballantana ka samu. To ka ga ko in ba a bi ta wannan hanyar ba, ya zama abin bai zama abin taimako ba. Shi ne ƙoƙarinmu da mu samu mu taimaka kowa ya mallaki wannan abun. To wannan shi ne sirrin da ya kamata a yi amfani da shi. Wannan sirrin wanda bai fahimce shi ba zai iya biyo mu a baya. Za mu ajiye number waya sai mu mai ƙarin bayani. Kar ka yi tunanin meye ribar mu. Ribar mu kai mu ribar mu ka mana addu'a da fatan alkhairi shine ribar mu. Wani riba.